Banda 'ya'yan zamani ma marasa kunya, kamar wannan yaron Ado ya kalle ni ya ce mini zai mare ni.
Inna, me yake faruwa?
Ina cikin tafiya ne gaba da wannan yaro Ado.
To.
Wai daga mai kashe dan akan ya fita harkarki. Ado har yake buɗe baki yake ce min wai zai mare ni. Wai Ado ni zai mara.
Inna, ki haƙuri. Inna, dan Allah ki haƙuri. Duk da na san bai miki daidai ba. Dan Allah dan Annabi inna, ina mai baki haƙuri.
Wani iya haƙuri? Ai duk abin da Ado ya min ke kika jaza mini.
Allah ki haƙuri. Idan na fita muka haɗu zan mai bayani ta yadda zai fahimta.
A'a, ni ba sai kun haɗu kin mai bayani ba. Kawai ki bar shi, duk abin da ya min idan baban ki da zan gaya mishi.
Na san abin da ya miki bai yi daidai ba. Bai kamata ya miki haka ba. Amma inna ki haƙuri. Inna, kin san fa ina son Ado. Ina son shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni kike zuwa kina son Ado? Ai kina son shi. Gaskiya ne. Eh, kina son Ado. To bara in gaya miki Indo. Indo, kin ga an yi auren ku da ke da Ado sai dai in na kwanta dama. In dai duk wannan abin da kike min kina min ne saboda kin san ba ni mahaifi ki ba. Ki rasa wanda zaki so sai muke yin nawa, sai muke yin kanin nawa. Gaskiya ne ya miki kyau.
Inna, ki raba ni da Ado. Ki haƙuri inna. Dan Allah inna ki haƙuri. In kika raba ni da Ado ya zan yi? Inna, Ado fa kin san ina son shi.
To dakata min, ba za ka ta aure shi ba. Kuma wannan abu da ya mini ba za sai baban ki yayi. A wani ce kina son Ado. To in kin ga an yi wannan aure sai dai in bana numfashi. Ta. Lallai yanki ya isa yanka.
Adam, ka san dalilin kiranka da na yi kuwa?
Ban san dalili ba, sai ka faɗa min.
Abin da yake faruwa a ganin iya mutukar tsorata ni tare da firgita ne, saboda ka san shi abu tun yana ƙarami ya kamata a daƙile shi, ba wai sai ya zama babba ba. Yace tun yana ƙarami, tun yana ɗanyi ake tankwasa shi. So muka bar abun zai zame mana gobara da kogi, magance sai Allah. Ka gane ai. Kamar yadda ko da a can ma'aikata ba ni da babban amini kamar ka. Saboda haka za mu yi aiki na sirri tsakanin da kai a wannan garin akan abubuwan da yake faruwa, akan abin da yake faruwa a cikin wannan garin. Wannan shine dalilin kirawo ka, kuma ina buƙatar ka bani haɗin kai 100%.
Yanzu dai idan na fahimce ka, akwai gagarumin matsala wacce take faruwa a cikin wannan karkarar naku wanda ya shafi ɓangaren matsalar tsaro da rashin zaman lafiya.
Ƙwarai da gaske.
To gaskiya na ga baikenka sosai, kamar yadda na san ka jami'i ne mai gogewa da ƙwarewa wanda ko da a ofis ɗin mu a cikin birni ana alfahari da kai, amma a ce har matsala ta daɗe tana faruwa irin wannan a cikin karkararku wanda mu baka gaya mana hakan a hukumance ba, wanda ka san mu hukuma ne wanda muke kare haƙƙin ɗan adam, rayukansu da dukiyarsu, wanda akan haka gwamnati ta ɗauke mu aiki.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce tun farko ka faɗa mana a matsayinmu na wanda dukkanin wata matsala idan ta taso daga al'umma wanda ya shafi kare dukiyarsu, lafiyarsu da kuma zaman lafiyarsu, wannan abu ne wanda ya shafe mu. To kuma har a zo a ce wani jajirtaccen jami'i irinka daga cikinmu wannan matsala tana faruwa a cikin karkararsu ba tare da ya zo ya gaya mana ba. Kaga wannan abu ne wanda ya kamata mu tashi tsayin daka domin ganin cewar mun taya ka aiki an magance wannan matsala, tunda kai ka sani matsalar ka kamar matsalar mu ce, duk abin da ya shafi ɗaya a cikin mu kamar ya shafe mu ne.
Gaskiya ne wannan.
To insha Allahu kowace iriyar matsala ce wannan a matsayin mu na hukuma ba zai gagare mu ba, kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari za mu tsaya maka kai da ƙafa da fata domin ganin cewar mun kawo ƙarshen matsalar da take damun wannan karkarar taku, domin abu ne wanda in ya taɓa ka ya taɓa mu, kuma abu ne wanda ya shafi gwamnati, ya shafi hukuma.
Gaskiya ne wannan.
Saboda haka insha Allahu kamar yadda ka buƙata Zan tsaya zan taya ka aiki cikin sirri, kuma za mu yi aiki, insha Allah za mu samu nasara.
To shi ne dama na san cewa za ka bani haɗin kai tare da goyon baya a game da al'amura na gaba ɗaya. Shi yasa ne neme ka. Saboda haka yanzu ya kamata mu je masauki saboda mu ɗan samu hutu zuwa wani lokaci, zan ɗora mana ga inda muka tsaya.
Wannan gaskiya ne. Ko ba damuwa, amma yanzu ina dai ba wani wanda ka faɗa wa cewar mu jami'an tsaro?
Na'am. Ba wani abu kawai, ba wani abu ya faru kawai.
Shikenan, ba damuwa. Ba damuwa.
Ya san da zuwa.
Yawwa.
An dawo ƙalau?
Lafiya ƙalau.
Ya ai baka sha wahalar zuwa ba. Ai ban san ka dawo ba. Da kai ya ɗauki kafa ma in je har inda kake in same ka.
Ai ba za ki san na je ba, Hauwa.
To ya kuma me ya faru?
Yanzu wannan abin da yaron nan Dauda yake a garin nan, za ki ce biki sani ba?
Sannan kuma yake yi?
Irin abubuwan da yake faruwa a garin nan, ko dan ni ba mazauni ba ne, har can labari yana samu na. Yanzu sai abin da Dauda ya ga dama a garin nan, kuma ke kike goya masa baya yake abin da ya ga dama. Saboda Allah Hauwa'u, ko dan ba ran mahaifanmu shi yasa ake abin da aka yanzu in garin su har wannan abin zai musu daɗi.
To ya kai?
A ce yaron nan sai abin da ya ga dama, duk garin nan maganar Dauda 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 ake yi, kuma ke kike goya masa baya yake abin da ya ga dama. Yaushe wannan tsarin zai tafi a haka? Haka kika auren ki na farko ɗin nan, sanadin yaron nan ya mutu. Yanzu ga wannan auren shi ma kin ƙara zuwa kin je kin ɗauko shi, abin da ya ga dama yake yi a garin nan, kuma ke ba za ki kwaɓe shi ba. Ina can labari yana ishe ni duk abin da Dauda yake yi a garin nan. To ni dai bari in gaya miki, wannan zuwan saboda wannan maganar na zo. Idan wani abu ya je ya zo, to bari in gaya miki, ba hannuna ke da shi, tunda dai ba za ki iya tsawatar masa ba, to ba ruwana. Na gaya miki.
To ya kuma a haka?
Eh, ai an ma yi.
Ya ko ruwan ma baka sha ba?
Ba shan ruwa ne ya kawo ni ba ai. Gaskiya na take nan.
Ya shi kuma ka ɗauki zuga ƴan gari? Ikon Allah.
Wai in ne wani laifi nake?
To ni ne na kake a cikin garin nan, Dauda?
Dan girman Allah in na kiyayya har da ɗan uwanka.
Duk an bi an sa maka ido bakin duniya daidai da sai ya cinye ka.
Kai, ni fa ban ga wani laifi na fa.
Ni ma dai ban gani ba.
To billahi allazi inna tunda na mutanen garin nan gaba ɗaya sun taru a kaina, Allah ya mutunci ne zai karu.
Allah maka albarka.
Mutunci sai ya ga.
Allah maka albarka.
Ai ba komai nake ba. Yanzu in kin san menene, Ma'azu yana ce yana jira na. Kuma wallahi muna da shagali a dandali. Ni kuma ni ne babban babban ayyana a dandali.
A'a, Sai ka dawo. Allah ya kiyaye. Allah ya tsone idon makiya. Ai wani wata irin rayuwa ce. Yanzu baƙin cikin ma da ɗan uwanka? Kai, Allah ya sawaƙe. In jin abin da ya dame ni.
Iro.
Am Ado.
A gaskiya yau wannan dare dare ne na alkhairi a gare ni.
To.
Daren da zan shiga cikin kaɗo in bayyana soyayya ta ga Fatima.
Ikon Allah.
Dan in na je wajen taron nan, duk wani namiji in dai na je wajen, ka san mace yake komawa.
Gaskiya ne.
Zan yi bajinta in nuna Fatima ni masoyinta ne na haƙiƙa.
Ni ne shaida. Ai sai dai akwai matsala.
Na'am.
Na so a ce da ni za a je dandalin nan.
Ikon Allah.
Ba don komai ba saboda in ga yadda za ka yi bajintar nan.
Allahu akbar.
Kuma na san za ka cinye wannan gasa.
Sha Allah.
Sai dai akwai matsala. Goggo ba ta da lafiya.
Allah sarki goggo. Kai. Allah ya bata lafiya.
Amin ya Allah.
Wai nake tambayar ka Iro.
Na'am.
Wai kana ganin Fatima ba za ta ban kunya ba, tana so na sosai?
Haba, ya za a yi ta baka kunya? Ai Fatima tana son ka sosai.
Eh.
Sosai da sosai. Ai na tabbata wannan gasa idan kuka ji, kai za ka cinye ta.
Ka. Yasa fa duk a cikin mutane na, cikin abokaina Iro, na fi ƙaunar ka. Saboda kai kake ƙarfafa min gwiwa. Burina ya cika.
Gaskiya ne.
Kuma nake gaya maka insha Allahu gobe zan baka labari mai daɗi. Ba matsala, zan je in samu Ɗayyabu sai mu tafi.
Yauwa, abin da nake so in gaya maka kenan.
To ai shi
Ka je ka samu Ɗayyabu ku je da shi. Na san insha Allah shi ma zai ƙara ma ƙwarin gwiwa.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Gaskiya ne.
Insha Allah kai zaka ci wannan gasa.
Na gode, Iro. Ai nake gaya ma Ɗayyabu shi ma mutumin kirki ne.
Angon Fatima.
Ah, ai ka bari sai ma ranar shagali. Nake gaya maka har wannan rawar zami irin ta birni. Kai.
Iko Allah.
Ai nake a gaida gaggo.
Za ta ji.
Yawwa, sai na dawo.
Lokacin da za a ɗaura auren nan ta aka yi muku biyayya ko ta mun biyayya? Ku ba ni amsa, wa aka ce wa biyayya?
Na sa wayan nan a caji kafin na fito, wallahi kawai sai neman wayan nan ne masa. Wallahi ina gaya masa yana yi ina yi, yana yi ina yi, da ya ga zan cin masa kawai sai ya bugo min wayan nan.
Wa maka ciki? In ka isa Allah ya tsina ba za ka ba. Ina za ka ba inda za ka je. Ba za ka je Lagos din ba. Kafin ya haɗu da Ubangiji da mu zai haɗu, mu za mu gyara masa.
Aikin ki kawai nake yi.
Aiki na kuma? Dama na baka aiki ne?
Duk wannan zagaye-zagayen da ake a cikin gidan nan na gane saboda kun gani tabarkalla masha Allah.
Wallahi kuna ji kuna gwata kun nemi ni kurasa na gudu Lagos.
Ni dai tausaya maka ne gaskiya ne gida ba ka da imani ba ka da tausayi. Ba inda
Allah ka kin haihu, idan mace take sa uwa ne, idan namiji ne ki sa uba ne, kuma na lamunce miki na bar miki dan Allah mallah in na da ko ake ki ba zan ba.